Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 22. Don Allah ki daina gaya min wannan maganar. Ki daure ki zo mu yi wa kanmu maslaha. Shi kenan, a ina zan same ka? Yauwa Tawan, ina ƙofar gidanmu cikin motata. Hijabi ta sa wanda ya zo har ƙafafuwanta, yadda idanuwanta ke koɗe sun yi ja, haka ta fita. Bayan ta shaida wa innarta cewa za ta gun Ummi. Ta wuce Musbahu a ƙofar gida tare da wani abokinsa mai suna Aminu. Khalifa yana hango ta ya buɗe mata ƙofar motar. Ta riƙe ƙofar tana kallonsa ta ce, "Idan na shiga mota ina za mu? Ko a cikin motar za mu yi magana?" Ya ce, "Ina so ki yi min rakiya wani wuri ne ba nisa ba." Ta waiwaya ta dubi Musbahu, ita ya kafa wa ido. Ta dawo da idonta kan Khalifa ta ce, "Kana ganin hakan ya dace?" "Eh, ya dace mana. Kowa ya san ba na satar mutane. Fatima, maslaha muke nema wa kanmu. Ina buƙata ke ma haka, in haka ne ki shigo mu tafi." Babu abin da Ummi ke kallo sai rayuwar Ummi. Wannan ce damar da za ta yi amfani don tallafa wa Ummi. Sai ta zuge fargabarta ta shiga motar. Ta rufo. Ta gaban su Musbahu Khalifa ya wuce, idonta cikin na Musbahu, ta ji gabanta ya faɗi. Anya ta yi daidai kuwa? Gidan Dr. Bashir ya nufa da Fatima. Matar Dr. Bashir ta anshe ta hannu biyu zuwa falonta. Ta kawo musu abinci da shayi. Dr. Khalifa ya haɗa ti ya fara sha, Dr. Bashir ya harare shi. "Wato haka za ka dinga son kai ko ita amaryar fa? Don Allah ku rufa min asiri, ina tare da matsaloli. Ko yanzu ma na biyo shi ne domin in fahimtar da shi." Farida ta haɗa mata shayin, ta ja hannunta zuwa cikin ɗaki. Ta ce, "Fatima, don Allah da gaske ba kya son Khalifa?" Fatima ta waro ido ta ce, "Me son nashi zai amfana min? A rayuwata babu abin da na tsana irin in yi abu in dawo ina nadama." Farida ta ce, "Dr. Khalifa ya ɗaga hankali a kan tsananin son ki. Da za ki amsa soyayyarsa za ki mori rayuwar aure. Irin su tsada gare su." Fatima ta ce, "Kin san kyawun mijin da zan aura da halayensa? An masa adalci in na bar shi na auri Khalifa? Aminiyata na tsananin son Khalifa, ya kamata in watsar da batunta in aure shi? Abin da Khalifa ke nunawa fa son kai ne, kuma ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ne. Ya kamata ki dinga faɗa wa Khalifa waɗannan, don ya dinga sa haƙuri a zuciyarsa. A rayuwa ba komai mutum ke so yake samu ba." Farida ta rasa abin da za ta ce, saboda hujjojin Fati sun ɗaure mata jijiyoyi. Ta miƙe ta dawo falo ta ce da Khalifa, da wuya Fati ta amince, ya haƙura kawai. Khalifa ya ce, "Kai, ba zai yiwu ba. Turo min ita. Ban taɓa neman abu na rasa ba, ba zan fara a kan Fatima ba. Fatima ba ta cikin matan da za a iya haƙuri da su." Tun daga ganin yanayin fuskarsa ta san ba lafiya ba. Bayan sun gaisa ta tambaye shi ya ce, "Ummi, don Allah ko kin san wani abu tsakanin Ummi da Khalifa?" Ta ce, "Wani abu ka gani?" Ya ce, "Kwana biyun nan na fahimci wani abu na damunta. Ta ce min ba komai. Ɗazun kuma na ga ya ɗauke ta sun fita a motarsa. Na kira wayarta ba ta ɗaga ba." Ummi ta fiddo ido, "Fatima?" Ya ce, "Ita fa, abin ne ni ma ya bani mamaki da yawa. Shi ya sa na kasa daurewa sai sun dawo na zo in ji ta bakinki. Na san kin san komai." Ummi ta shiru kanta na ƙasa, lamarin da ya daɗa firgita Musbahu. Gabansa ya shiga faɗuwa, ya shiga roƙonta da annabinsa in ta san wani abin kada ta ɓoye masa. Dr. Khalifa ya ci gaba da cusawa Fatima maganganu a cikin kunnuwanta, suka dinga ratsa mata zuciya da gangar jikinta, lamarin da ya sa ta kuma jin tsigar jikinta tana tashi, ta rabu da sha'awar zuciyarta. Lokacin da Dr. Khalifa ya fahimci ya yi tasirin jan hankalinta, sai ya sake ta ya zaunar da ita gefen gadon, ya zauna a ƙasa. Ya ce, "Fatima, ki yarda in zama mijinki, zan shayar da ke zumar soyayya. Zan ɗanɗana miki wata rayuwa wacce mafarkinki ba ta taɓa ba ki ba. Duk wani jin daɗi da kwanciyar hankali da ɗiya mace take fatar samu a gidan mijinta, zan ba ki shi. Ba don komai ba sai don ina son ki. Ni kaina na san zuciyata tana son ki. Ba zan yi wasa da duk abin da ya shafe ki ba." Abin da ke tafiyar da Fatima shi ne son kallon fuskar Khalifa da idanuwanta ke nacin yi. Idan kuma ta kalle shi sai ta ji wani irin abu na mata yawo a cikin zuciya da jiki. Cikin kasalalliyar murya ta ce, "Wai don Allah ya kake son in yi da matsalolina ne? Yaya zan yi da Musbahu da Ummi?" Ya ja tsaki ya ce, "Don Allah ki ce kin amince da ni, kina so na, za ki aure ni. Musbahu na san yadda zan yi da shi. Ummi kuwa kada ki ƙara min maganarta. Tunda na ce ba na son ta, ban son ta. Ba zan auri matar da ba na so ba." Ta ce, "Amma dakta, ya dace ka tausaya mata yacce kake son kai ma a tausaya maka. Yadda kake kokawa a bisa soyayyar da kake min.
Tana wahal da zuciya. Kowa fa ya taimaki wani Allah zai taimake sa. Ya ɗan harare ta yana murmushi, to na ji sarkin iya wa'azi. Ta ƙara langaɓa kai. To baka ce komi ba. Ya ce to wai so kike in haƙura da ke in auri Ummi? Ko kuwa in aure ku tare? Yana tsaye ne ƙyam a gabanta. Kai wannan bawan Allah da kyau yake, Allah ya yi halitta a nan. Ta haɗiyi yawu ta ce ni dai ina so ka aure ta. Ya ce to ba ki amsa ba, in haƙura da ke ko in aure ku tare? Ki je ki yi tunani ki zo min da amsa. Nan da gobe, tashi mu tafi gida. A hanyarsu ta komawa gida ya tsaya a wani makeken supermarket, ya dinga zaɓar mata kayan kwalliya masu tsadar tsiya da burgewa. Sannan ya juya kan ciye-ciye da na masarufi. Sai da ya jibge su a kujerar baya tana kallon sa. Wannan karon ma Musbahu yana zaune shi kaɗai a ƙofar gidan su Fatima kan benci. Khalifa ya yi fakin. Sakin baki ya yi yana kallon su har suka fito. Ta shige cikin gida da sauri yayin da Khalifa ya shiga kwasar kayan da zai iya. Ya kira wasu yara suka dinga ɗebar buhunhunan shinkafa da kwalaye suna shiga da su. Duk wani abu na ƙurewar jin daɗi a fannin ci da sha Khalifa ya siye shi ba kaɗan ba. Inna tana tsaye a tsakar gida tana kallon ikon Allah ana ta jibge kaya. Ta tambayi yaran suka ce Khalifa ne ya ce a kawo. Fatima kam ɗaki ta shige. Zuwa can Dr. Khalifa ya shigo, Inna ta karɓe shi da fara'a zuwa rumfarta. Duk ɗawainiyar da kake da mu bata isa ba sai an yi wata. Ya ce don Allah kar ku damu Inna, ni dai fata na a yi mana addu'a. Ta ce addu'a kam dare da rana ba ta yankewa daga bakinmu. Allah ya yi muku albarka, Allah ya kuma ba ku duniya ya kuma raba ku da duniyar lafiya. Allah ya raba ku da sharrin maƙiya da mahassada. Khalifa ya dinga faɗin amin amin Inna na gode. Yana son magana ya kasa bayyana wa Inna abin da ke tafe da shi. Ya ɗan jima zaune shiru, daga bisani ya mata sallama ya fice daga gidan. Malam Musbahu ya bi shi da kallo zuciyarsa a cikin matsanancin kishi da ƙunci. Me Khalifa da Fatima ke nufi da shi? Saura kwana 8 kacal ya rage a ɗaura musu aure amma yana jan Fatima a mota yana fita da ita a mota. Ba Khalifa ne abin mamaki ba, Fatin ce. Kowa ya san ta da kyawawan ɗabi'u, ya za a yi akan Khalifa ta sauya lokaci ɗaya haka? Ya tuna yadda suka yi da Ummi ɗazu a gidan su Khalifa lokacin da ya ta roƙonta da Allah ta faɗa masa abin da ta sani game da mu'amalar Fati da Khalifa. Ya haɗa ta da girman Allah akan kada ta ɓoye masa gaskiyar abin da ta sani. Ummi da ƙyar ta iya riƙe kanta a lokacin, ita ma ta kanta take. Ta fi Musbahu shiga tashin hankali jin cewa wai Dr. Khalifa da Fati sun fita a mota, ina za su? Meye dalilin fitar tasu? Da wace manufa Fati ta bi shi? Shin ta bi shi ne don ta ci gaba da jan ra'ayinsa akan ya so ita Ummin ko Khalifa ya ja ra'ayin Fatin ne ta fara son shi? Abubuwa da dama suka dawo mata game da yanayin jikin Fatima da ke sanyi a duk lokacin da suka keɓe da Khalifa. Idanuwanta sukan yi jawur. Me ya kawo haka? Ita ma lallai tana buƙatar waɗannan tambayoyin da gaggawa. Wannan tunanin ne ya hana Ummi magana ga Musbahu ya tsare ta da ido. Hankalinsa a tashe yana cikin fargaba. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce mishi ka yi haƙuri, Fatin ta dawo zan ji ta bakinta. Kina nufin ba ki san komi ba? Kada fa ki manta na haɗa ki ne da girman Allah. Ta ce ban ce maka ban sani ba, ka yi haƙuri, akwai wasu bayanai da nake son tattarawa, zan gaya ma gaskiyar da na sani, amma ba yanzu ba. Da ƙyar Ummi ta lallaɓa shi ya haƙura ya tafi. Tun da ya dawo gida ya kasa zaune ya kasa tsaye. Tunaninsa me Fati da Khalifa suka fita yi a mota, kuma Fatin tana ganin shi a tsaye ko kunyarsa bata ji ba suka wuce. Me ya haɗin ta da Khalifa? Har zai yi wa Inna magana ya ga bai dace ba. Shi ne fa tun da ya fito waje ya zauna bai iya tashi ba har su Fati suka dawo. Ganin dukiyar da ake shiga da ita gidan ya ƙara ruɗewa. Ga Fati ta wuce ko sannu bata yi masa ba. Ya dinga faɗin la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Babu tunanin da bai yi ba a wannan lokacin. Hankalinsa ya tashi sosai. A rikice Ummi ta shiga gidansu ta zube a gadon Hajiyarta Hauwa. Tana shaida mata cewa ga dukkan alamu Fatima za ta ba wa Khalifa haɗin kai. Ra'ayinta ya fara karkata a gare shi. Hajiya ta ce to ai dama ke ce kika yarda da ita. Fatima ƙarya take ta ce za ta ƙi Khalifa a kan wannan Musbahu. Wa ya ƙi daɗi? Ballantana daula irin ta gidan su Khalifa. Ga shi ɗan gata. Ke ce ba ki da wayo, yaudarar ki kawai take yi. Tana gaya miki cewa za ta taimake ki ya so ki. Soyayyarsu suke yi, don kada ki juya mata baya ne take miki haka. Kin ga dai ke ce kika wayar da Fati kai, amma ta fi ki wayon, iya zaman duniya da mutanen cikinta.
Ummi ta jinjina kai tare da cije leɓe ta ce, amma lallai Fatima ta tafka babban kuskure, idan har ya tabbata yaudara ta ta yi ba ta yaudare ni ba, kanta ta yaudara. Domin kuwa sai na nuna mata cewa duk wanda ya riga ka bacci sai ya riga ka tashi. Ba zan bar ta ta mallaki Khalifa ba, domin ban cancanci yaudara a gun Fatima ba. Hajiya ta ce, to ki dai san abin yi, bai dace wannan wahalar da muke sha ya tashi a banza ba. Ta ce, kar ku damu, in dai ban samu Khalifa ba to na haƙura da shi, to babu wacce za ta same shi, ko zan rasa raina na amince a kan Khalifa. Ta fiddo wa Hajiya guzurin kayan da ta yi musu ita ma ta ce Abban Khalifa ya aiko mata da kuɗin, don haka suka yi wa gidan Malam tsinke da tsakiyar rana. Hajiya ta jaddada masa cewa a yi wa Khalifa aikin da uwarsa ma bata isa da shi ba sai Ummi. Ta ce, Malam muna so mu mallake shi, shi da dukiyar tasa gaba ɗaya da ta uban. Malam ya yi dariya ya ce, ai kar ku damu, tun da kuka kawo waɗannan abubuwan ai an gama. Ku sa ido za ku ga yadda Khalifa zai zamo a hannunku. Kwance take laga-laga tana cike da tsananin shauƙin jikin Dr. Khalifa da son jin muryarsa. Komi nata ya sauya. Fatima ta tsinci kanta a wani irin sabon yanayi na buƙatar rayuwa. Tun da take rayuwa a duniya ba ta taɓa jin abin da ta ji yau ba game da Khalifa. Ƙamshin nasa har yanzu yana tare da jikinta. Kyakkyawar surarsa ta dinga gani a idonta. Ta hasko mijin da za ta aura rana ita yau Musbahu. Nan take ta ji ta tsane shi. Daman ba ta taɓa jin tana son shi ba, biyayya biyayya ce kawai. Lallai a yau ta fuskanci maye so. Don kuwa ta samu kanta cikin irin yanayin da Ummi ke bayyana mata. Tana shiga akan soyayyar Khalifa. Khalifa kam ya isa miji abin so da burgewa. Ta miƙe zaune ta zuba tagumi. Shin yaya za ta yi da Musbahu da Ummi? Ko shakka ba ta yi, a halin yanzu tana son Khalifa kuma shi za ta aura. Musbahu da Ummi fa, mutane ne masu kima da daraja a idonta. Me za ta ce da su? Duk ba ta san Inna ta daɗe tsaye a kanta ba. Sai da ta yi mata tsawa ta ɗago da sauri ta dube ta a fusace. Inna ta tsare ta da ido ta ce, tunanin uban wa kike tun ɗazu nake tsaye a kanki ina magana? Fati ta yi shiru ta kasa magana. Inna ta jinjina kai ta ce, tabɗijam. Amma kina da jan aiki Fatima. Da can wani namiji bai ja ra'ayinki ba sai yanzu. Yau ɗin nan fa za a fara rabon goron bikinki. To karkace kunnuwanki da kyau ki ji, idan ma son Khalifa kike yi to ki shiga taitayinki, ki san abin da kike. Kin san dai mu ba kwaɗayayyu ba ne. Duk abin da iyayen Khalifa suka mana mun gode, ba za mu ce ba mu gode ba. Amma dai ba roƙonsu muka yi ba, ba za mu kai kanmu inda Allah bai kai mu ba don mu tsira da mutuncinmu. Ni kaina na gamsu duk abubuwan da iyayen Khalifa ke mana sun yi ne don Allah. To amma mutanen da ke gefenmu kallon kwaɗayi suke mana. Kin ga dai su suka ja mu a jiki. Amma yanzu da zarar an ji wata magana ta fito fassarar kwaɗayin nan za a yi mana. Saboda haka ki san abin da kike. Kada ki soma ɗaukar ɗabi'ar da ba taki ba ki sa wa ranki wahala. Ki tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ki sai ki zauna lafiya. Bayan fitar Inna, Fati ta yi shiru tana tunanin maganganun Inna, waɗanda a kan hanya da gaskiya suke. Sai dai kash, zuciyarta ta kamu da soyayya farat ɗaya. Hankalinta da tunaninta sun dawo kan Khalifa. Tana jin sa a ko'ina a jikinta. Ummi da Hajiyarta da Hajiya Saude sun dawo gida zuciyarsu cike da tabbacin abin da Malam ya gaya musu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.